Ok yan uwa, wannan shine application ɗinku. Da fara bayan ka sauke application ɗinka, kawai zaka danna shi kamar haka. Application ne wanda zai matuƙar gyara maka waya, ya canza maka fuskar wayarka, wanda na tabbata da zai burge kowa. Sannan kuma zai sa masa agogo mai kyau da kwanan wata da komai, har da ma percentage na waya idan kuka duba nan wajen. Duk inda kuma ka sake ja zaka ga wani. Wannan application ɗin yana ɗauke da standby wanda zai baka fuska mai kyau a wayarka, ko duk wanda ka zaɓa zaka dinga saka. Kun ga wannan ya matuƙar burge ni, yana da matuƙar kyau. Shi ma zaka iya saka shi a wayarka domin ka burge kanka, ka burge mutane. Wannan ma yana da matuƙar kyau, ya danganta da wanda dai kake da buƙata. Kawai zaka iya zuwa ka duba su, gashi nan kala kala, sai wanda. My Link Manager application ne wanda zai taimaka mana a yayin da muka shiga busy ko kuma muna ƙoƙarin yin wani abu, sai muka ci karo da wani bidiyo wanda muna matuƙar so mu kalli wannan bidiyon, amma muna gudun kada ya wuce mu. Misali kamar Facebook, kana scrolling zaka ga wasu bidiyoyi, kai ko YouTube din ne ko ma wani platform ne, kana scrolling zaka dinga ganin wasu bidiyoyi. A don haka wannan application din wanda yake da suna My Link Manager zai taimaka maka wajen duk link din da ka gani zaka iya kwafi ɗinsa. Bayan ka kwafi ɗinsa, sai ka ɓoye shi. Yayin da ka zama less busy, ta iya yiwuwa ka dawo daga wajen wankin mota ko kuma ka dawo daga wajen wankin babur ɗinka, ko kuma ma wani abun, ko kasuwa ka je, ko kana halin tafiya, kana dawowa kana shiga cikin wannan application ɗin, tamkar wani aljihu ne na ajiye bidiyoyi. Kawai zaka danna, kana dannawa zaka kalli bidiyoyinka ka more ba tare da ɓata lokaci. Bluetooth Volume Booster. A sau da yawa za ku ga muna amfani da wato irin Bluetooth ɗin nan ɗan ƙarami wanda muke sakawa a kunne, sai dai ta iya yiwuwa wani lokacin, ko kuma ma za ka ga sau da yawa ƙarar ba ta isan mu. Wani lokacin muna so mu saka karatun Ƙur'ani mu ware ƙara, ko kuma mu saka kiɗa mu ware ƙara, amma ba ta isan mu. A don haka wannan application ɗin zai taimaka maka a duk lokacin da kake amfani da wannan earpiece ɗin na Bluetooth, kawai za ka saita da wayarka domin ƙaro volume daga 100 zuwa 200, ta yadda za ka ga ya ƙaru sosai da sosai. Don haka in wayarka ma ba ta da ƙara, wannan application ɗin zai taimaka maka wajen ƙaro duk volume ɗin da kake da buƙata. Shin ɗan uwa, ka san cewa mafi aksarin cike-ciken da ake yi a intanet yayin da ka zo neman admission ko kuma neman aiki ko makamancin haka, ba sai na tsaya na tsawaita muku bayani ba, ana yawan buƙatar bayananka, musamman ma passport photo? Don haka wannan application din zai taimaka maka yayin da ka ɗauki hoto a wayarka ba tare da ka je wajen mai ɗaukar hoto ba ya fito da shi ya yi mai wane ne da wane ne. Wannan application din kawai zai taimaka maka yayin da ka ɗauki hoto ya maida maka shi passport photo, ta yadda da zaran ka tashi yin amfani da shi ko an tashi buƙatar sa an ce ka turo wani hoto, kai tsaye zaka tura ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ka sha wahala. Wannan application din zai taimaka maka wajen tattalin kuɗinka, sannan kuma zai taimaka mana wajen waro kowace ƙasa wani kalar passport take so. Kun san kamar yadda yake, misali Ingila, France, Nigeria, Niger, Italy, Libya, kowace ƙasa akwai kalar passport ɗin da take da buƙata. Don haka wannan application ɗin ya ware maka 4x4 ne.
In ka sauke application ɗinka kamar haka, zaka danna shi. Kana danna shi kamar haka, zai tambaye ka ka bashi permission, zaka ce mai allow kamar haka. Idan ka danna allow kamar haka, zaka ga ya baka wannan alamar, wato kana danna ta zaka je inda zaka ɗauko hoton da ka ɗauka a cikin wayarka wanda kake so ya yanke maka ya maida maka shi passport. Amma kafin mi gaba, kamar yadda muka faɗa a bayanin wannan application ɗin, yayin da muka zo nan wajen za mu ga kowace ƙasa akwai kalar passport ɗin da take da buƙata. Kun ga nan United Kingdom ne, ga United States, ga Uruguay, ga su duk, ga su Nigeria, ƙasashe kala-kala. Sai ƙasar da kake da buƙatar neman wani abu a ƙasar, za ka danna na ƙasar, sannan kuma ka saka musu irin passport ɗinsu, saboda ba kowane passport ake sakawa ba. Misali ni in saka United States, kawai ina zuwa zan zo daidai nan wajen sai in danna. Idan na danna daidai nan, zai nuna min gallery ɗin cikin wayata, wato in zaɓi hoton da nake so ya yanke min shi ya maida min shi. Ma'ayyana wannan hoton nake so in saka shi in maida shi wato tamkar passport. Zan danna daidai wannan alamar ta good, kun ganta, ga ta nan daga ƙasa. Kana dannawa kai tsaye ya gama haɗa maka shi. Idan ka danna daga nan wajen, zai ce maka save ko print ko kuma share. Idan share ne, zan iya tura shi zuwa WhatsApp, Facebook, sai dai abin da nake da buƙata. Idan kuma save ne, zan iya saving ɗinsa akan wayata. Idan kuma ina so ya fito min a irin wannan kalan ne, shi ma ba tare da ɓata lokaci ba, kana ɗan dannawa zaka ga ɗan talla, ba wani wai damu ne da tallansa ba. Kawai zaka zo nan wajen ka danna close kenan. Kana koma cikin gallery ɗinka, zaka ga ya haɗa maka wannan passport ɗin sai yanda kake so ka yanke shi. Wannan gwaji ne, dalilin da yasa ya shigo a haka, bai shigo da kyau ba.
Application ɗinmu na ƙarshe, wanda kusan ya fi kowanne muhimmanci, shine wanda zai baka dama a yayin da kake browsing ko kuma kake danna wani abu, kaga wani rubutu ba da yarenka bane, musamman daga yaren Turanci zuwa Hausa, kawai zaka yi amfani da wannan application ɗin cikin dannawa ɗaya ya fassara maka daga Hausa zuwa Turanci. A dan haka daga yau ta faru ta ƙare, yayin da kaga wani rubutu da yaren Larabci ko kuma yaren Faransanci ko kuma wani yare wanda baka fahimta, kawai zaka saka wannan application ɗin ne a wayarka, zaka ga ya ɗan yi wani scrolling kamar ball. Kawai kana danna daidai kan wannan rubutun, zaka ga ya fassara maka zuwa yaren da kake da bukata. Wannan application ɗin mun ɗauko shi, mun daɗe muna amfani da shi, ya burge mu. A dan haka muka yanke cewa bari mu kawo 'yan uwa domin su ɗauko su yi amfani da shi.
Kana danna shi kamar haka, fuska ta farko da zai nuna maka wannan fuskar ce. Ma'ayyana ina so in ga rubutun Larabci, ina so in mai da shi zuwa Hausa, ko kuma ina so daga Turanci in mai da shi zuwa yaren Hausa. Ya dai danganta da yaren da kake da bukata. Misali, ni Arabic ina so in saka shi zuwa yaren Hausa. Duk wani Arabic da na gani, idan na danna shi kawai zai nuna mun yaren Hausa. Za mu kula da nan wajen akwai wata alama jajajen nan, za ku ga an saka off, kai kuma za ka mai da shi on yayin da ka danna shi. Daga nan sai ka zo ka danna accept. Kana dannawa sai ka ce start now. Kana danna start now, za ka fita ka shiga cikin Facebook. Duk dai inda kake za ka ga wata 'yar alama ta ball. Kana shiga Facebook ko Twitter ko wani abun, ga alama nan. Wannan shine alama application din a yayin da kake so ya fassara maka wani rubutu daga Arabic zuwa Hausa ko kuma daga Turanci zuwa Hausa. Wato zaka danna shi sau biyu kamar haka. Kana danna shi sau biyu kamar haka, zaka ja shi kamar haka. Misali, in ka ja shi zaka ga wani ɗan layi. Kana jansa kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zaka ga ya fassara maka shi zuwa yaren da kake da bukata. Wannan ni ma gwaji ne, a dan haka ban tsaya na fassara shi da kyau da kyau ba. Kai da zaka yi amfani da shi, zaka fassara ko kuma zaka yi aiki da shi yanda ya kamata.